Dukkaninku nan na ɗauke ku ‘ya'ya, na ɗauke ku jikoki. Kuma na tabbata ba a son ranku ne kuke wannan guri ba. Illa kowa yana da ƙaddara wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mishi. Dukkaninku matasa ne masu jini a jiki, kuma duka masu ƙananan shekaru, wanda mu a san mu a ce dukkaninku kuna makaranta, daga wanda yake sakandare sai a ce wanda yake jami'a, sai a ce wanda yake babban makaranta gaba da sakandare. A san mu, a san ku, a ce likitoci ne ku, injiniyoyi ne ku, makanikai ne ku, manyan 'yan kasuwa ne ku, mutane ne wanda yake suna samun abubuwa na taimakon kansu da kansu da iyayensu da al'umma. Ina so ku sani ba fa wai ba a son ku ba ne. A'a, kamar yadda na ce ibtila'i ne, bayan da za ku yi. Allah ya riga ya rubuta a rayuwarku sai kun shigo. To ina muku fatan alheri. Na biyu, na zo wannan guri in ga halin da kuke ciki, ɗakunan da kuke kwana, kicin inda ake dafa muku abinci, shin ma me ake baku kuke ci, wani irin abinci kuke ci? Ina ban ɗakunan ku suna da kyau ko ba su da kyau? Ina wajen hamsar salawati? Shin kuna da islamiyya? Ana koya muku karatun addini? Shin ana koya muku sana'o'i kala-kala? Yadda cikin ikon Allah duk wanda ya bar wannan guri zai samu sana'a wacce zai yi ya riƙe kansa da kansa. Wannan shine dalilin zuwa na. Kuma sanda na shigo na ce ba na son a kai ni ofisoshi, ba na son a kai ni wani guri, ko nake so in zo in gani in tabbata. Na gode Allah yanda na gan ku, sai mu ƙara godewa Allah. Ina so na gaya muku wannan zuwa nawa, in Allah ya yarda in na koma ofis za mu zauna mu yi tsari mai kyau wanda za mu taimake ku sosai da sosai da sosai. Babban abin da muka damu da shi mu taimake ku shine yaya za a ci gaba da koya muku sana'o'i. Sannan inda yunwa to babu zama lafiya. Yaya za mu taimake ku da abinci da kayan abinci mai kyau yanda yake za ku ci abinci mai kyau, ku samu ƙarfin jiki, ku samu ƙarfin yin sana'o'i, ku samu ƙarfin yin addini. Za mu yi ƙoƙari mu gani duk hanyoyin da za mu taimaka. Za mu zauna a gidan gwamnati kuma za mu kira shugabanninku mu zauna, kuma za mu dinga zuwa muna buɗe ido muna gani shin abin da muka kawo muku ana baku ana yin sa ko ba a yi. Sannan yaya harkar lafiya? In mutum ba shi da lafiya a cikinku yaya ake yi? An ware wani guri ne na asibiti za su gaya mu. Akwai nas nas ne ko wani likita da yake duba muku za su gaya mu. Akwai magani Ko ɗan Panadol ɗin nan na ko maganin malaria, dama dai su ne ko ciwon kai, malaria, ciwon ciki ko? To irin waɗannan ƙanana wanda ba sai an fita waje ba, in Allah yadda za mu zauna za mu duba muku. A matsayinku na 'ya'yan gwamnan jihar Kano, ina kira gare ku, ku ƙara jin tsoron Allah. Ina kira gare ku, duk wani abu wanda ya saba wa addinin Musulunci ku guje shi. Ina kira gare ku, ku riƙe addinin ku yadda ya kamata. Salloli farillai guda biyar ɗin nan, ku tabbatar kuna zuwa kuna yin su a kan lokaci. Karatun Alƙur'ani mai tsarki, ku tabbatar kuna yi. Waɗanda ba su iya ba, in Allah ya yarda za mu ga yadda za mu yi a koya musu karatun Alƙur'ani mai tsarki da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. A nan gurin na zo da kwamishina na addini, na zo da masu ba da shawara ga gwamna na addini su su uku. Mun zo da manya-manyan gwanaye, malamai, masana Alƙur'ani mai tsarki, duk ga su. So da haka za mu haɗa kai mu taimake ku. Wannan shine lokaci mafi daidai a shekarunku da za ku koyi karatun addini yadda ya kamata. So da haka in Allah ya yarda za mu yi wannan. Muna kira gare ku, ku riƙe addini. Muna kira gare ku, duk wata fitina da kuka san wani abu na hali ya saba addinin Musulunci, ku guje shi. Kun yi sa'a